بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فهو المهتد، ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى دار السلام. أما بعد, ci gaba da karatunmu na wannan littafi Sunan Abi Dawud As-Sijistani rahmatullahi alaihi. Wannan shine baitutarmu na 13, sa'annar kuma kaset na biyu daga jerin gwanon karatunmu a yau insha Allahu ta'ala. Za mu tashi akan hadisi na 304, haka ne? Babun man qala tawadda'u li kulli salatin. Babin nan ya zo don ya yi bayanin man kala wanda ya ce tawadda'u za ta yi alwala li kulli salatin ga kowane sallah. Fahimtu ma za jayidan? Tawadda'u za ta yi alwala li kulli salatin ga kowane sallah. حدثنا محمد بن المثنى حدثنا ابن أبي عدي عن محمد يعني ابن أم عمرو قال حدثني ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن فاطمة بنت أبي حبيش، دقى فاطمة ديار أبي حبيش، أنها كانت تستحاض. فاطمة تاكسن تنا جني، تستحاض تنا جني. فقال لها النبي صلى الله عليه وسلم إذا كان الدم، idan jini na haida ya kasance, fa innahu damun aswadun yu'raf, jini ɗin da za a gan shi baki haka ake ganewa. Mun gane ko? Jini ne baki, shi jinin haida jini ne baki yake zuwa, amma jinin istihada shi ba baki yake zuwa ba. Fa innahu damun aswadun yu'raf, jini ne baki haka nan ake sane da shi. Fa iza kana zaliki fa amsiki anis sala. Fa iza kana zaliki, idan hakan ya kasance, fa amsiki anis sala, to ki kame ki bar yin sallah. Fa iza kana al-akharu, amma idan kika ga wani jini wanda ba da wannan launin ya zo ba, fatawadda'i sai ki sallah wa salli, ki yi alwala wa salli kuma ki sallah. Fahimtu maza? Kaga wannan hadisin ya sha bamban da wancan hadisin. Fahimtu maza? Qala Abu Dawuda, Abu Dawuda ya ce, qala Ibn al-Musanna, Muhammad bin al-Musanna ya ce, wa haddathana bihi Ibnu Abi Addi, Ibnu Abi Addin ya ba mu labari da wannan hadisi din hifzan, haka aka rubuta muku? Faƙala an Urwata, wato a haddace da ka ya faɗa mana daga Urwa bin Zubair, an Aisha ta daga Nana Aisha gogon Urwa ɗin, an Fatima daga Fatima binti Abi Hubaishin. Mun fahimta ko? Kala Abu Dawuda, Abu Dawuda ya ce, wa ruya anil Ala ibn al-Musayyib, Ala ibn al-Musayyibi, kun ji? Amma idan ka ce Sa'idu ba za ka ce binil Musayyibi ba, sai dai ka ce me? Binil Musayyab. Mun gane ko? Yawa, shi Sa'id binil Musayyab ma da kansa baya so a sake sira a cikin sunansa. Baya yarda a kira shi Sa'id binil Musayyabi, binil Musayyibi. Yana yin fada akan haka. Mun gane? Wa Shu'ba da Shu'ba bin al-Hajjaj, an al-Hakam daga Hakam, an Abi Ja'far daga Abi Ja'far, qala al-Ala, Ala'u ya ce, anin Nabi sallallahu alaihi wa sallama daga Annabi, wa auqafahu Shu'ba, Imamu Shu'ba ya ce wannan hadisin mawkufi ne ala Abi Ja'far, akan Abi Ja'far, Tawadda'a li kulli salatin, ta yi alwala li kulli salatin. Mafhum? Kun fahimta da kyau? Ma'ana tawadda'u li kulli salatin. Babun man lam yazkuri alwudu'a inda alhadas. Babin nan kuma yana karantar da mu man lam yazkuri alwudu'a, wanda kwata-kwata lam yazkuri alwudu'a bai ambaci ma bayanin alwala ba inda alhadasi, yayin kari ɗin, yayin samuwar kari bai ma ambaci bayani akan alwala ba. To me hadisan suka ce? Hadisi na 305. Haddasana Ziyadu bin Ayyub. Ziyadu bin Ayyub ya ba mu labari. Haddasana Hushaim. Hushaimu ya ba mu labari. Haddasana Abu Bishir. Abu Bishir ya ba mu labari an Ikrima, daga Ikrima maula ibn Abbasin. Kala ya ce inna Umma Habiba binti Jahshin. Lallai Umma Habiba binti Jahshin istuhidat, ta yi haila. Fa amara annabiyu sallallahu alaihi wasallam an tantazira. Annabi sai ya umurce ta an tantazira, ta saurara ayyama a ƙara'iha, kwanakin wato sarekunta, wato kwanaki da wato aqra, kwanakin jininta wadda yake daidai da na sarekunta. Sun mataghtasil, sai ta yi wanka, wa tusalli, ta yi sallah. Fa in ra'at shay'an, idan ta ga wani abu, min zalika, daga wannan, tawadda'at, sai ta yi alwala, wa sallat, ta yi sallah kawai. Ma'ana alaman sarkinta ya zo mata. Kun fahimta? حدثنا عبد الملك بن شعيب. عبد الملك بن شعيب يا بام لاباري. حدثنا عبد الله بن وهاب. عبد الله بن وهاب يا بام لاباري. حدثني الليث. ليث بن سعد يا بام لاباري. عن ربيعة، daga Rabi'a الرأي ya ba mu labari, Rabi'a bin Abi Abdurrahman, annahu kana la yara alal mustahadati wudu'an. Shi baya ganin cewa mace mai istihada ta yi alwala inda kulli salatin, a yayin kowane sallah, illa an yusibaha hadasun, sai dai in kari ya same ta, ghairar dami, wadda ba na jini ba, fatawadda'u, sai ta yi alwala. Mun fahimci wannan? Fatawadda'u, sai ta yi alwala. Kala Abu Dawud, haza qawlu Malikin, wannan shine maganar Imamu Malik. Ah, to ai Rabi'a malaminsa ne. Mun gane ko? Yace wan haza qawlu Malik, ya'ani ibn Anasin. In baka gane Malik din ba, shine Malik bin Anas, shine Imamu Dar Hijra. Mun gane wannan? To kun ga wannan shine yake nuna mana su magabata karatunsu yana da salsala. Mun gane ko? Yanzu na aka faɗa mana Rabi'a abin da ya fahimta kenan, kuma almajirinsa Imam Malik bin Anas shi ma wannan shine fahimtansa. To wannan hadisin ya nuna mana cewa lallai idan mace tana jini za ta saurari kwanakinta ne sai ya wuce, sannan sai ta yi wanka ta yi sallah. Mun gane? A yayin da kuma jini na istihada ya ci gaba da zuwa mata, za ta ringa yin alwala a kowane sallah. Mun gane ko? Babun fil mar'a tara alqudura wasufura ba'da tuhur. Almar'a, mace, tara as-sufura, wadda ta ga as-sufura, fasi-fasi, wal qudura, da kuma gudaje, canjin launin jini, shine al-qudratu. Mun gane wannan? Hadisi na 307. حدثنا موسى بن إسماعيل. موسى بن إسماعيل التبوذكي يا بام لاباري. أخبرنا حماد. حماد بن زيد يا بام لاباري. عن قتادة، daga Qatada bin Da'ama bin Qatada as-Sadusi, an Ummi Huzail, daga Ummu Huzail, Sunanta Hafsa bin Muhammad bin Sirin, ita ce Ummu Huzail. Hafsat, a'a, Hafsat bin Muhammad bin Sirin, ita ce Ummu Huzail ko? Mafu? An Ummu Atiyya, daga Ummu Atiyya al-Ansariya, kanat baya atin nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ta yi wa annabi mubaya'a. Qalat, ta ce, kunna la na'uddu al-qudrata, mu mun kasance ba ma irga al-qudra, wato gudaje na jini, mun gane? Canjin launin jini da aka samu ba ma irga shi, wa sufura, da fasfasin ruwa, ba da tuhuri shay'an, ba ma ɗaukansa a matsayin komai, ba ma ɗaukansa a matsayin jini. Mun gane ko? Kawai in muka ga mace ta wannan, mukan kaddara ta tana daga cikin mata wanda suka samu sarki. Hadisi na 308. Haddasana Musaddadu, Musaddad bin Musarhad bin Musarbal al-Mustawrid. Haddasana Ismail, Ismail bin Muhammad ya ba mu labari. Akhbarana Ayyub, Ayyub as-Sakhtiyani, an Muhammad bin Sirin, daga Muhammad bin Sirin, an Ummu Atiyata bi mislihi. Ya yi riwaya daga Ummu Atiyya da kwatankwacin wannan lafazi da Ummu Huzail ta yi riwaya. Mun gane? Kala Abu Dawuda, Abu Dawuda ya ce, Ummu Huzailin, sunar Ummu Huzail hiya Hafsa binti Sirin, ita ce Hafsa ɗiyar Sirin, bin Muhammad bin Sirin ne fa. Mun gane ko? Kana bunuha, tana da ɗa, ismuhu Huzail, sunan shi Huzail, wasmu zawjiha Abdurrahman, sunan mijinta Abdurrahman. Mun gane wannan? To kaga wannan ita Ummu Huzail tana daga cikin mata fuqaha waɗanda suke fakihan mata a zamanin tabi'ai. Babun, kun gane wannan, kun gane abin da babin na yake karantarwa ko? Babubukan duka mun dandaka su a cikin littattafai da suke baya, kananun littattafai na baya duka mun dandaka waɗannan. Daga Bulughul Maram, Umdatul Ahkam, Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shaykhan, na'am, da sauran littattafai duka mun karanta waɗannan babubbuka ɗin. Fahimtu ma za jaidan? Na'am. Babun fil mustahada, babin nan zai karantar da mu mustahada wadda take mai jinin cuta, ya ha zaujuha, mijinta zai kusance ta ta hanyar aure ko ba zai kusance ta ba. Mun gane? Yana halatta mace da take istihada mijinta ya kusance ta ko baya halatta? Shine abin da babin zai karantar da mu. Mun gane magana? A'a, to matarka guda ɗaya ce, sanar kuma tana jini shekara 7, babu ranar da jinin ya yanke, kamar yanzu Ummu Fatima bintu Abi Hubaish da muka karanta, ba kun ji ba 7 sinin ta kasance tana nazif. To shin hal yaghshaha zawjuha amla, mijinta zai kusance ta ko ba zai kusance ta ba? Shine abin da babin zai yake tambayan mu. To mu shiga cikin babin mu gani. Al-hadisu tasi'u ba'da salasumi'a, hadisi na 309.
Haddasana Ibrahimu bin Khalid. Ibrahimu bin Khalid ya ba mu labari. Haddasana Mu'alla bin Mansur. Mu'alla bin Mansur ya ba mu labari an Ali bin Mushir, daga Aliyu bin Mushir, an Shaibani, daga Shaibani, an Ikrima, daga Ikrima maula ibn Abbasin, kala ya ce kanat Ummu Habiba, Ummu Habiba ta kasance tustahadu, tana yin jini baya ɗaukewa. Fakana zaujuha, mijinta sai ya kasance ya gishaha, yana kusantanta. Ya gishaha ayyu jami'uha. Fahimtu maza? Wannan hadisin Imamu Tirmizi ya fito da shi a cikin Abwabu Tahara, babu ma ja'a fil mustahada annaha tajma'u bayna salataini bi ghuslin wahid. Mun fahimta ko? Haka nan Ibnu Majah shi ma ya fito da wannan hadisi din, babu ma ja'a fil mustahada kat addat ayyama aqra'iha qabla an yastamirra biha dam, hadisi na 627 a cikin littafin Ibnu Majah. Qala Abu Dawuda, Abu Dawuda ya ce qala Yahya bin Ma'in, Yahya bin Ma'in, nina wani ga an yi da domman mimun, Yahya bin Ma'in imamul jarh wa ta'dil. Kowa da bai wanda Allah ya mai, shi kuma jarh wa ta'dil ɓangaren Imamu Ahmad bin Imamu Yahya bin Ma'in. Yahya bin Ma'in kuma abokin Imamu Ahmad bin Hanbal ne. Mun gane ko? Su ne wanda suka shiga cikin jarabawa na Mu'tazila a zamaninsu. Da shi da don wata rana Imamu Ahmad bin Hanbal yana kwance a gida, sai aka tambayi Yahya bin Ma'in, don ka'idan Mu'tazilawan lokacin ne ko wucewa a hanya baka isa ka wuce ba, tunda sarki nasu ne, baka isa ka wuce ba sai ka tabbatar da akidar Qur'ani halitta ne. Mun gane? Sai ka tabbatar da Qur'ani halitta ne. Saboda haka a wannan lokaci sai aka tambaye Imamu Yahya bin Ma'in, ma za ta kulu fil Qur'an, me za ka ce dangane da Alƙur'ani? Halil Qur'anu mahaluk, shin Qur'ani halitta ne ko sifa ne daga cikin sifofin Allah? Sai ya ce haza ra'aita haza at-taurata wal injil wal zabur wal qur'an kullu haza min khalqillah. Mun gane? Sai ce kaga wannan attaura da injila da zabura da alkur'ani, ya ce dukkanin wannan halittan Allah ne. Me yake nuna? Ya sunsa ya musu tauriya kenan. Ya ce kullu haza, dukkan wannan halittan Allah ne. To wanda sai suka ce kai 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 kai, wannan jan wuya ne ba, wannan ya girme mu ma abun. Don haka sai suka ƙyale sai ya tafi. Lokacin kuwa ya je ya samu Imamu Ahmad an masa duka, Imamu Ahmad baya iya tashiwa. Imamu Ahmad kuma ya san bayan da za a yi su ƙyale shi ya shigo gwajensa face sai ya tabbatar da akidar Mu'tazilanci. Shine a wannan lokaci da ya shigo kan Imamu Ahmad, Imamu Ahmad sai ya juya baya ya ce baya dacewa in kalli malamin da ya ci amanar Allah saboda tsoron mutuwa. Ce don kana tsoron mutuwa ka canza abin da annabi ya zo da shi? Ya ce wallahi ba zan iya ganin ka ba. Shi ne Imamu Ahmad ya juya baya ya bar kallon shi.
Shine sai ya ce haba, haba, yana kafa wa Imamu Ahmad hujja da cewa ai Ammar bin Yasir shi ma haka ya faru da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, idan suka sake kama ka, ka faɗi kalma ɗin. Sai ce ka duba, kamar kai ba malami ba kana kafa mini hujja da hadisin Ammar bin Yasir. Ya ce Ammar bin Yasir ai sai da suka duke shi, kai kuma ina inda ko mari ba a mare ka ba kana cewa za ka kafa hujja da hadisin Ammar. Kun gane wannan? Ce to ko marin ka ba a mare ka ba, Yahya bin Ma'in kana kafa mini hujja da hadisin Ammar, wadda Ammar sai da aka masa duka tukunna. Kafin nar annabi ya ce to gobe idan suka tsare ka, ka faɗi kalmar kafin su duke ka. Ya ce wallahi ma ra'aitu tahta adimil ard adimis sama afqah min Ahmad bin Hanbal. Ce wallahi ban ga mutum mai fikihun Imamu Ahmad ba duk duniya. Lokacin da ya fita wajen Imamu Ahmad, Imamu Ahmad ya ce ba zan kalli fuskansa ba. Ya ce in wasu ne daga cikin gama garin mutane ya halatta su ba da fatawa ɗin, amma kai kana matsayinka na malami ka ba da wannan fatawan, ya ce bai halatta ba saboda tsoron mutuwa. Mun gane wannan? To shine Yahya bin Ma'in ya ce mu'alla sikatun, ya ce mu'alla ɗin nan mutum ne sika, ba da'ifi ba ne. Mun gane ko? Sikatun, ya ce sika ne. Wa kana Ahmadu bin Hanbal la yarwi anhu, amma Imamu Ahmad baya riwaya daga gare shi. Ai kun ji ga Yahya bin Ma'in ma Imamu Ahmad ya juya masa baya. Saboda haka ya ce Yahya bin Muhammad Ahmad bin Hanbal baya riwaya daga gare shi, li'annahu kana yanzuru fi ra'ayi, saboda yana tafiya akan ra'ayinsa. Mun gane ko? Yana iya karanta nassi sa'anar kuma sai ya bata fassara da ra'ayinsa. Saboda haka ne baya karɓar hadisinsa. Kana yukhti, ya kasance yana khata'i. Mun fahimta ko? Yana daga cikin ashabun ra'ayi kenan. Ashabun ra'ayi. 310. حدثنا أحمد بن أبي شريج الرازي أخبرنا عبد الله بن جهم حدثنا عمرو بن أبي قيس عن عاصم عن عكرمة عن حمنة بنت جحش، daga Hamna binti Jahshin. Hamna binti Jahshin ‘yar uwar matar Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Annaha kanat mustahada, ta kasance tana jini, wa kana zawjuha yujami'uha, mijinta kuma yana saduwa da ita. Inda haramun ne da Annabi ya hana, tunda ai ‘yar uwar matan shi ce, kuma ta zo gidan Annabi ta yi wasu kwanaki, mun karanta a baya can. Kun gane ko? Ita ce wadda ta yi shekaru tana yin jini, Annabi ya ce mata wannan lai innaha irqun. Ya ce masalan irq ne, ba masalan wato wannan ba ne. Mun gane wannan? Babun ma ja'a fi waqtin nufasa. Babin nan zai karantar da mu ma ja'a fi waqtin nufasa, lokacin mata masu nifasi. Mun shiga bayani akan nifas kuwa. Nifas, damun nifas shine jini wanda yake zuwa bayan haihuwa, shine ake ce da shi annifas. Mun gane wannan? To kwana nawa mace za ta yi da wannan jini ɗin kafin ta yi wanka, ta yi sallah, ta ci gaba da ibadanta? Mukaddara ma watakila nazif ya ci gaba tare da ita, mana jini ya zarce mata.
Kwana nawa za ta yi ta yi wanka? Shine abin da wannan babin zai karantar da mu. Al-hadisul hadi ashara ba'da 300, hadisi na 311. حدثنا أحمد بن يونس أخبرنا زهير حدثنا علي بن عبد الله بن عبد الأعلى عن أبي سهل عن Mussa أم Bassa kenan. Mussa sunanta, tana da ɗa kuma Bussa. Mun gane ko? Mussa. An Mussata bintu Bussa, wato Ummu Bussa dai. An Ummi Salamata, daga Ummu Salamata al'ansariya, qalat, ta ce, kanatin nufasa'u ala ahadi Rasulillah. Mata masu jini sun kasance a zamanin manzon Allah, taq'udu ba'da nifasiha 40 yawma, suna zama kwana 40 bayan haihuwarsu. Au shakkun rawi ne wannan. Au 40 laila, ko kuma darare 40. Wa kunna natli, mun kasance muna shafawa ala wujuhina, akan fusakunmu, alwars, turaren wars. Ta'ani min alkalaf, na wato launuka, wato suna shafawa a jikinsu turare wanda yake launi daban-daban. Yana nan alkalaf ɗin nan tsakanin ja da yalo yake haka nan. Mun gane ko? Suna shafawa a jikin kamar abin da matanmu suke yi yanzu ko? Idan mace ta fita 40 za ka ga tana shafa wasu abubuwa a jiki ko? So wannan shine alwars ɗin nan, turare ne. Natli bi ma'ana suna wato shafawa, suna shafa wasu mai a jikinsu tare da turarurruka, irin wanda zai sa jiki ya yi laushi, ko kuma a al'ada jiki ya yi kanshi, ya yi laushi, wannan danshi suke shafawa. Mun gane? Hadisi na 312. حدثنا الحسن بن يحيى أخبرنا محمد بن حاتم، يعني حبي، حاتم بن حبي. حدثنا عبد الله بن مبارك، عبد الله بن المبارك يا بام لاباري، عن يونس بن نافع، daga Yunus ɗan Nafi, an Kathirin bin Ziyad, daga Kathir bin Ziyad, kala ya ce, haddathatnil Asdiya. Asdiya ita ce wancan Ummu Massa da muka karanta. Mun gane? Ya'ani Mussa, ita ce Mussa Ummu Bussa. Mun gane? Kalat ta ce, hajajtu fadakaltu ala Ummi Salama. Na yi jayayya a hajajtu, na yi aikin haji, fadakaltu ala Ummu Salamata, sai na shiga gujar Ummu Salamata. Fakultu ya Umma Salma, sai na ce ya Ummal Mu'minina, inna Samurata bin Jundub, na ji Samurata ɗan Jundubil Ansari, ya amurun nisa bi ya salata, na ji yana umurtan mata su wato su biya sallah. E, almahid kenan, almahid, mata masu jini su biya sallah. Fakalat la yaqdin, tace a'a, ba za su biya ba. Kanatil mar'a min nisa'in nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, mata sun kasance daga matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, taq'udu, za ta zauna fin nifasi, wato bayan haihuwa, 40 lailatan, dare 40. La ya amuru hannabi sallallahu alaihi wasallama li qada'i salatin nifas. Annabi baya umurtanta ta biya sallah saboda wato zuwan jinin haihuwa. Fahimtu ma za jaidan?
Don haka kun ga wannan yana nuna mana 40 yawman kenan. Qala Muhammad bin Hatim Hibbi ya ce, wasmuha, sunar wannan mata ɗin, Mussatun tukanna Ummu Bussa. Sunanta Mussa, ana mata alkuniya da Ummu Bussa. Mun gane ko? Mamar Bussa. Amma ana ce da ita al'asdiya. Fahimtu? Qala Abu Dawud. Abu Dawud ya ce, Kasiru bin Ziyad kunyatuhu Abu Sahal. Kunyansa shine Abu Sahal. Ana kiransa Abu Sahal. Fahimtu? Na'am. Babul igtisali min al-haid. Babin nan zai karantar da mu al-igtisalu min al-haid. Wanka saboda jinin haida. Hadisi na 313. حدثنا محمد بن عمرو الرازي حدثنا سلمة يعني ابن الفضل أخبرنا أوني نسخة حدثني أمدد أخبرنا من غانيكو أخبرنا محمد يعني ابن إسحاق، محمد بن إسحاق يا بام لاباري، عن سليمان بن سحيم، daga Sulaiman bin Suhaim, an Umayya binti Abi Salt, daga Umayya binti Abi Salt, an imra'atin min Bani Ghifar, daga wata mata daga Bani Ghifar. Mun gane? Al-Ghifariya. Kasan ma hali ya ambata mini sunanta. Kaga wannan ya zama mubhamus sanad kenan. Qalat, wannan matan ta ce, amma matan nan al-Ghifariya ai an santa ai, matar Abu Zarri nil Ghifari ne. Matar Abu Zarri al-Ghifari kuwa sunanta Laila ne. Mun gane ko? Laila, sunanta Laila. Al-Ghifariya ake kiranta. Ta kasance tana raka annabi wajen yaki. Ita ce wadda idan aka gwabza yaki aka jiwa wasu daga mazaje ko aka jiwa wasu ciwo, to tana wato yi musu magani. Ita ce wadda take kona wannan na wannan murinja ɗin nan. Masmu haza? Maza? Toka na itacen, me yake da suna? A'a, itacen zogale. In ka sa itacen zogale a wuta, in ya ƙone, za ka ga tokan zai kala biyu zai yi. Haka ne? Akwai wani siriri za ka gan shi farisol, na bayan za ka gan shi baki. To wannan tana ɗaukawa tana saka musu a cikin inda aka harbe su da kibiya mai dafi. Mun gane ko? Saboda shi asalin shi wannan dai, shi asalin zogalen itace ne wanda ake yin magani da shi. Shi yasa yanzu idan misali ciwo ya ɓuya a jikinka, ka gagara gane sama ko kasa menene yake damunka, sai ka samu ganyen zogale a tafasa ruwan. In aka tafasa ruwan, sai a samu ganyen sidir a tafasa shi ma, sai ka ebi wancan ganyen zogalen rabin kofi guda, wannan kuma wancan rabi da kwata, wannan kuma kwata ko rabi, sai ka dinga sa zuma cokali biyu a ciki kana sha safe da yamma. Ciwon zai bayyana kuma za ka warke, in dai ba ciwon mutuwa ba ne. Amma in an kaddara za ka mutu, sai ka mutu.
Amma fa za ka ji sauƙi. Kun gane? Idan misali mutum yana da matsala na irin matsala na abin da ya shafi sanyi ko wani matsalan fata, ya yi ta yin magani, to sai ku ɗaura shi akan wannan ya jima yana sha. Da ikon Allah zai warke. Allah samu dace. Mun gane wannan ko? Kalat ta ce, ardafani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama haƙibatan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ardafani hakibata salt. A gwajenku? Akwai alako? Zai fi dacewa kam. Ardafani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ala hakibatin rahlihi. To annabi ya azani akan wato hakiba. Hakiba shine shimfiɗi da ake a bayan dabba ɗin nan. Mun gane ko? Me ake ce sirdi ko me? Wannan abin da ake sakawa a bayan doki. Ba sirdi shine matakin a inda ake takawa. Mun dai gane yayi. Wannan abin da ake shimfiɗawa a bayan doki ko wannan ko rakumi. Na'am? Hakibatan. Hakiba. Yawa ba rahal ba. Hakiba wancan rahal ai wannan ne. Kafan shine sirdi ɗin. Eh. Mun gane? Shine hushan ko kushan ake cewa wanda aka yi shi da itace. Qalat ta ce fa wallahi la nazala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ila subhi, annabi bai soko ba sai can kusa da safiya. Fa anaha, ya sunkuyar da kan abin hawansa, wa nazaltu, sai na soka an hakiba daga kan wannan shimfiɗi rahlihi na abin hawansa. Fa'iza biha damun minni, sai ga jini ya zo mini. Mun gane? Sai ga jini ya zo, kuma har ya taɓa wannan abin hawan. Kun gane maganan nan? Wa kanat awwalu haidatin hittuha, kuma shine farkon jini da na fara gani, shine farkon jinin al'adanta. Kaga kenan karama ce ko? Karama ce ai. To, kalat sai ta ce, faqad fataqabbattu ila naqa, sai na zabura na tafi na je na wato na ja jiki zuwa ga wannan annaka ɗin. Wastahyaitu, na ji kunya. Falamma ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ma bi wara addam, annabi da ya kalla hali da na shiga ciki, wara addam, ya ga kuma jini a jikin wannan abin shimfiɗa na abin hawan. Ƙala malaki la'allaki nafisti, ya ce ko dai kin yi jini, shine nafisti. Imamul Jauhar yake cewa, ya ce idan jini ne na al'ada, ya ce ana sa masa fataha na nunun, amma idan jini ne na haihuwa shi kuwa da damman nunun. Ban taɓa jin maganan nan ba ne sai lokacin da nake karanta wannan mas'ala ɗin. Mun gane? Ya ce idan ka ce nafisti sai ya zamanto jinin al'ada kenan ya zo mata, amma in ka ce nufisti wato to shi jinin haihuwa ne. Mun gane?
Yasa ake ce annufasa. Mun gane? Falamma ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma bi wa ra'a dama, ya inda annabi ya ga abin da yake tare da ni kuma ya ga wannan jini din, qala ma laki la'allaki nafisti? Qultu na'am, sai nace i. Maza? Nufisti? To, ba nufisti ba ne, nafisti ne. Nufisti ai na haihuwa ne, mun faɗa ai yanzu. In ji Jauhari ko? Kala, aslihi min nafsiki, ki je ki gyara jikinki, shine aslihi min nafsiki. A gwajen ku? Fa aslihi min nafsiki, ki je ki gyara jikinki. Summa khuzi ina'an, sa'anar ki ɗauki akwashi, kwanon ruwa, min ma'in, cike da ruwa, fattarihi fihi milhan, ki sa gishiri a ciki. Summa gsili ma asabal hakiba, sai ki wanke abin da ya shafi wannan shimfiɗa ɗin, minad dam, na jini. Summa udi limarkabiki, sanar sai ki koma zuwa ga abin hawanki. Mun gane wannan? Qalat, to kaga malamai, Imamun Nawawi da ya zo nan sai wani istinbadi, ya ce a sai ya halatta kenan a ɗauki wani abu daga cikin ababe na ci a yi wanki da shi. Mun gane? Ai gishiri ya ce abinci ne. Ya ce to ya halatta a wanke tufafi da zuma ko da kaza ko da kaza ko da kaza, har da kek ya ambata. Mun gane wannan? Ku koma Aunul Ma'bud, sharha na wannan littafin, za ku ga bayanai a kai. Da kuma wato Hashiyatu Sundi, shi ma za a ga magana akan haka. Muna ganewa? Qalat, sai ta ce, falamma fataha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama Khaibara, ya inda annabi ya buɗe garin Khaibara, dama tafiyan yakin Khaibara suka tafi. Radakha lana min alfai'i, sai aka bamu wani kuɗi, shine radakha. Radakha shine aka bamu wani kuɗaɗe kaɗan da ba su da yawa, shine radkhu. Radakhta radkhan, e ma'ana ai a'taitahu malan yasiran kenan, kalil. Qalat wa kanat la tatahharu min haidatin, ta kasance ba ta sarkakuwa daga haila, illa ja'alat fi duhuriha milhan, face ta sanya gishiri a lokacin da za ta yi tsarki da ruwan. Wa ausat bihi, kuma ta yi wasiya da haka, an yuj'ala fi ghusliha hina matat, lokacin da ta zo za ta rasu, ta ba da wasiyar cewa idan ta rasu a sa gishiri a cikin ruwanta da za a yi mata wanka, tunda annabi ya ce ta sa gishiri. Mun gane wannan? Wannan kuma yake nuna mana sai gishiri yana daga cikin abin da yake tsaftace jini, yana tsaftace jini. حدثنا عثمان بن أبي شيبة أخبرنا سلام بن سليم عن إبراهيم بن مهاجر عن صفية بنت شيبة عن عائشة رضي الله عنها قالت: دخلت أسماء على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أسماء بنت أبي حبيش، أسماء بنت عميس، ta shiga gwajar annabi sallallahu alaihi wasallam, faƙalat, ta ce, ya Rasulallah, kaifa tagtasilu ihdana, ta yaya ɗayarmu za ta yi tsarki, iza ɗahurat minal mahid, Idan ta samu sarki daga jinin haila, yaya sarkinta zai kasance? Qala ta'khuzu sidraha, annabi ya ce ta samu sidar magarya, ganyen magaryarta, wa ma'aha da kuma ma'a ruwa, fatawadda'u sai ta yi alwala, summa taghsilu, sa'annar ta yi wanka, taghsilu ra'saha ta wanke kanta, wa tadluquhu ta cuccuɗa shi, hatta yablughal ma'u usula sha'riha, har sai ruwa ya kai usula sha'riha, wato can kasan gashin kanta. Summa tufidu ala jasadiha, sa'annan ta zuba a jikinta. Summa ta'khuzu firsataha, sa'annan ta ɗebi wato firsa, wani ɗan summa, mun gane, fatatahhara bihi, sai ta sarki da shi, mana ta sa mai a kai ta sarkaku da shi. Kalmar firsa shine kit'atun ne. In an ce kit'atu suf ko kit'atu hirqa ko kit'atu saub, shi ake ce da shi wato firsa, bilfa, firsa bilfa'i, mun gane. Qalat ya Rasulallah kaifa atatahharu biha? Sai ta ce ya Rasulallah, to idan na samu ƙaramin summan nan yaya zan yi sarki da shi? Qalat Aisha fata'arraftu allazi yuqna anhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ni sai na gane abinda annabi yake wato sakayewa, abinda annabi yake sakayewan ni na gane, amma ita ta fi so a mata gwari-gwari. Fakultu laha tattabi'ina biha atharar dam, sai ta ce a'a, ki bi inda jinin ya fito mana da shi wannan ɗan ƙaramin summan. Kaji ita ma ta yi, ita ma kara ta yi ko? Ita ma ta sakaya. Inda matanmu na yanzu ne fa, bankaɗo maganan za su yi gaba ɗaya. Mun gane wannan? Allah ya gyara mana, ya gyara mana halayensu. Na'am.
Dangane da ganyen magarya nan yanzu, mace idan za ta yi sarki, za ta yi aiki da shi a matsayin su mai ko dama shi a matsayin sabulu kenan dama aka yi amfani da shi a
A matsayin sabulu za ta yi amfani da shi. Kamar yadda yanzu muke samun sabulu a yi wanka da shi, to kamar haka su ma a daɗi suke yin amfani da ganyen magarya, shine sidir. To amma sai dai ba zai haɗu ba. Kun gane? Ba zai haɗu ba da irin sabulunmu na yanzu. Sabulunmu na yanzu wasu ababe ne ake haɗawa a ciki. Wasu chemicals ne ake haɗawa a yi sabulun yanzu. So, ko da kaga an ce maka sabulun sidir yanzu, ko sabulun carrot, ko sabulun habba, ko sabulun me kuma? Sabulun kaza, sabulun kwakwa ko? To ana ce an yi sabulun kaza, amma za ka samu sinadarin da aka yi wannan ɗin sabulun da shi 75% ba shi ba ne, bai wuci 25% ba ne. Mun gane? Kamar yanzu za ku gani ai ana sayar da kadi ko? Ma'ul kadi. Za ku ga ana sayar da ma'ul sukkar ko? Za ku ga ana sayar da irin kamar shi ruwan me ɗin, ruwan shi abun nan, shi me muka ce yanzu sidir ɗin nan, ma'us sidir. Akwai kamfanin da suke buga ma'us sidir ɗin, za ka ga girin haka. Amma hakikatar amri 75% ba sidir ɗin ba ne. Saboda ka yi tunani mana ganye nawa za su markaɗa ya amayo da wannan ruwan. Ai ina ga ko da itacen suka nika. Kuma za ka ga ruwan duka baya wuce 500, 800 suke siyarwa. Mun gane?
Ina muke? Tattabi'ina biha, tattabi'ina asarar dam. A wani riwaya, a wani nuska din, tattabi'ina biha, akwai biha. Tattabi'ina asarar dam, sai ki bi da wannan summa din, wato asarar dam inda jini ya fito. Mun gane? حدثنا مسدد بن مسرهد بن مسربل المستورد أخبرنا أبو عوانة عن إبراهيم بن مهاجر عن صفية بنت شيبة عن عائشة أنها ذكرت نساء الأنصار. Nana Aisha ta ambaci matan garin Madina. Fa'asnat alaihinna, ta yaba su, ta yaba waɗannan matan, wa qalat lahunna ma'rufa, ta faɗi kalmomi kyawawa a kansu. Qalat, sai ta faɗa, dakhalat imra'atun min hunna, wata mace daga cikin matan Madina ta shigo ala Rasulillah, akan manzon Allah, fa zakara ma'anahu, sai ta ambaci ma'anar wannan hadisi da ya gabata. Illa annahu kala firsatan, a sai dai an ce firsatan mumassaka, firsa wanda aka sa masa miski shine mumassaka. Kala Musaddad, Musaddad ya ce kana abu wa abun ya ba da mamaki. Kana Abu Awana, ni Abu Wanata ya sa. Kala Abu Awana, Abu Awana ya ce, ya ƙulu firsatan, kana Abul Ahwasi ya ƙulu kirsatan. Abul Ahwas shi idan ya zo karantawa madadin fa'un sai ya sa kafun, sai ya sa kirsa a madadin firsa. Fahimtu? Amma wannan kun ga tashifi ne, kun gane ko? Ina ta faɗan kalmar tashif tashif saboda ku riƙe topic ɗin da kyau, a je kuma a karanta shi, a fahimce shi. Ba komai za mu ringa faɗansa a kan mimbarin nan ba, saboda lokacin ba zai ba mu dama ba. الحديث السادس عشر بعد 300. حدثنا عبيد الله بن معاذ العنبري أخبرني أبي شيبة عن إبراهيم عن ابن مهاجر عن صفية بنت شيبة عن عائشة أن أسماء سألت النبي صلى الله عليه وسلم. أسماء ta tambayi annabi sira da amincin Allah su tabbata a gare shi bi ma'anahu, da ma'anar hadisin da ya gabata. Kala, a cikin hadisin sai ce firsatan mumassaka, wato summa ko auduga da aka dumbuza shi da mai da miski. Kalat kaifa atatahharu biha, tace yaya zan yi sarki da shi? Kala subhanallah, sai annabi ya ce subhanallah, taɗahari biha, ki sarki mana da shi. Wastatara bisaubin, sai wastatiri bisaubin, da gwajenku ko? Ki suturce da tufafi. Wazada wa sa'alathu anil ghusl, sai ta tambaye shi dangane da wato al-ghusl min al-janaba. Kala, sai ya ce ta'khuzina ma'aki, zaki ebi ruwanki, fatatahharina, sai ki sarki, ahsana duhur, mafi kyawun sarki, wa ablaga, kuma mafi kaiwa makura, summa tusabbina, summa tusabbibina ko sa'anar tusabbibina, ki wato tusabbibna, ki wato zuba ala ra'asaki akanki, ala ra'asiki akanki alma'a ruwa, summa tadlukina, sanar summa tadlukina hu, sai ki cuccuɗa shi, hatta ya buluga shu'una ra'asaki, har sai ya kai can kololuwar kanki, summa tufidina Alaiki, sanar ki zuba alaiki ma wannan ruwa ɗin. Wakalat Aishatu ni'man nisa'ul ansar, ta ce madalla da nisa ansar, matan Madina. Lam yakunna yamna'nahunna alhaya, ta ce kunya dai baya hana su an yas'alna aniddin, su yi tambayar su akan addini, wa an yatafaqqahna fihi, da kuma su nemi fahimta akan addini. Mun gane wannan? Ba ruwansu. Ya muke da lokaci? Bakiya kam ne? Tis'a fakat? Na tashi gaba ɗaya? Na canza karatu ba? To jamil. Za mu canza insha Allah ta'ala yanzu, sai mu shiga babi na gaba a darasi na uku. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.